إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazud Da'awa, wanda muka fi kira da masallacin Mamman Siraji, da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 12 ga watan Al-Muharram, hijira 1444, 445, wanda ya daidai da ranar 30 ga watan 7, 2023 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama na Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zamo majalisi na uku a cikin karatunmu na wannan littafi. A darasin da ya gabata mun karanta tarjama da mai tahqiqi ya kawo da ya yi takaitacciya akan abin da ya shafi mawallafin littafin, wanda shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yau da izinin Allah ta'ala za mu karanta gajeriyar muqaddima ta shi mawallafin littafin, wanda shine Ibn Taymiyyah, sannan mu shiga cikin fasali na farko insha Allah. Mawallafin littafin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya buɗe littafin shi da bismillah, ya ce bismillahir rahmanir rahim, ma'ana da sunan Allah mai rahama mai jin kai zan fara wannan rubutu ko zan fara wallafa wannan littafi. Mu kuma da za mu karanta kamar muna cewa ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai za mu fara karatun wannan littafi. Sannan ya ce wa bihi tawfiqi, ya ce gamdakatar ɗina to daga Allah ne, ba zan iya samun dace ba in yi gamo da katar sai tare da Allah. Da haka duk abin da mutum zai yi ko ma menene, to akwai buƙatar ya nemi taimakon Allah, ya nemi taufiki na Ubangiji. Wannan shine sunnar magabata. In za su fara karatu ko za su fara wallafa, sukan fara da neman taimakon Allah, ko a ce wa bihi nasta'in, ko a ce wa bihi tawfiqi, ma'ana gamdakatar ɗina to yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zan dace da daidai ba sai idan Allah ne subhanahu wa ta'ala ya datar da ni. To kamar yana roƙon Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa dace a cikin abin da zai rubuta, ya dace da daidai, ya dace da abin da yake shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wannan jumla mun yi tafsirin ta a farkon tafsirin Suratul Baqara, a farkon tafsirin Suratul Fatiha mun yi tafsirin wannan jumla ta alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda yake son ya ji tafsirin ta sai ya koma tafsirin mu na farko da muka yi na Suratul Fatiha kusan shekaru 4 ko 5 da suka gabata. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, kuma ina shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kadai yake baya da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida cewa tabbas annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Wannan shine abin da magabata suka fi tabbatarwa a wajen ambatan kalmar shahada. Wasu sukan kawo da siga ta jam'i, amma.
Da yawa daga cikin malamai suka ce ba a kawowa da siga ta jam'i. Ita shaida za ka yi ta ne ga kanka kai, ba za ka wakilci sauran ba. Ba za ka ce wa nashhadu Allah ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadar rasulullah. Abin da ya shafi shaida za ka wakilci kanka ne, shi yasa suke kawo shi da siga ta mufradi, ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sai ce qa'idatun fi wujubi al-istiqamati wal i'tidal. Yace ka'ida a cikin wajabcin istiqama da kuma i'tidali, wanda shine daidaituwa, wa mutaba'atil kitabi was sunna, wa mutaba'atil kitabi was sunna, da kuma bin alqur'ani da sunna. Wannan shine asalin unwanin littafin. Ana takaitawa ne ana cewa al-istiqama, amma asalin unwan din shine wannan qa'idatun fil istiqamati wal i'tidal wa mutaba'atil kitab was sunna, shine unwanin da malam yayi wa littafin. To amma sai ake takaitawa sai a ce al-istiqama, wanda ma'anar istiqama da i'tidali tun a wajen da muka karanta muqaddimar wanda ya ta hakikin littafin ya kawo mana ta'arifin istiqama, wanda ya nakalto daga maganar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin a lokacin da ya zo yana bayani akan abin da ake cewa istiqama a Riyadus Salihin, juz'in farko, shafi na 362. Mun bi ta kan gurin kuma mun karanta inda ya ce istiqama shine an yasbuta al-insanu ala shari'ati Allah ta'ala kama amara Allah, shine mutum ya tabbatu akan shari'ar Allah kamar yadda Allah ya yi umarni. Wa yuqaddimuha al-ikhlasu lillahi azza wa jal, abin da yake gabatar ta kuma shine ikhlasi, ya zo mutum ya tsayi don Allah kuma ya zama ya tsayi kamar yadda shari'a ta yi umarni. To da shine ma'anar istiqama kamar yadda muka karanta a baya. To anan da malam yace ka'ida a cikin abin da ya shafi al-istiqama wal i'tidal, kenan sai mun riga mun fahimci menene istiqama da i'tidal, kusan ma'anan su ɗaya. I'tidali shine daidaituwa a tsaka-tsakiya, karka karkace nan ko nan, ba guluwi ba jafa'i, shine i'tidali. Sannan wa mutaba'atil kitabi was sunna, da kuma bin alqur'ani da sunna. Kamar abin nan sharhi ne, ƙarin bayani ne, wata sifa ce kashifa, domin istiqama wal i'tidal din shine tsayuwa akan bin alqur'ani da sunna. Kenan kamar yana ƙara fito maka da menene istiqamar, menene i'tidal din, shine bin alqur'ani da sunna, sune istiqama da i'tidali. Sannan kuma istiqaman nan da i'tidal ɗin nan ana buƙatar sa fi asma'illahi ta'ala, fi babi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, a babun sunayen Allah da sifofinsa, wa tauhidihi bil qawli wal i'tiqad, da kuma kadaita Allah bil qawli a wajen fada, wal i'tiqadi da kuma kudurin zuci. Domin akwai ahlul kalam waɗanda suke cewa a ɓangaren abin da ya shafi aqida ko abin da ya shafi usuluddin, nan sai dai a yi amfani da hankali, shari'a ba ta zo da usuluddin ba. Da haka idan kana son ka fahimci usuluddin, to sai dai ka koma abin da ya shafi hankali. Kenan ana amfani da hankali ne wajen gano aƙida da sifofin Allah da kaza da kaza da kaza. Wannan a wajen ahlul kalam kenan. To na Ibnu Taymiyya kamar yana maida musu martani ne cewa a istiqama da i'tidali ana buƙatan su fi babi asma'illahi wa sifati. Za mu bi alqur'ani da sunna domin mu samu daidaituwa, mu samu istiqama a babi na sunayen Allah da sifofinsa. Abin da ya shafi sunayen Allah da sifofinsa, mun karanta littafin Alqawaidul Musla anan na Sheikh Usaimin. Kenan anan mun yi ba takaitaccen bayani, duk da akwai littafi da ya faɗaɗa akan wannan, shine littafin Alhamawiyya na shi Ibn Taymiyyah, mai wata rana mu karanta shi, wanda shi ya faɗaɗa akan wannan. Kusan Alqawaidul Musla a Sheikh Usaimin takaita littafin Hamawiyya ne yayi. To don haka mun karanta littafin Alqawaidul Musla ana, duk wanda ya bi littafin to ya fahimci me ake nufi da sunayen Allah da kuma sifofinsa a taƙaice.
Sannan wa tauhidihi bil qawli wal i'tiqad, da kuma kadaita Allah a wajen faɗa da kudurin zuci. Kadaita Allah a cikin abin da ya shafi mai, abin da ya shafi ibada. Kadaita Allah a cikin ibada, kadaita Allah sannan kuma a cikin abin da ya shafi rububiyya, wanda shi ma wannan ɓangaren mun karanta shi a nan a cikin littafin al'ubudiyya na shi Shekul Islam Ibn Taimiyya. Ya bayyana mana yadda za mu kaɗaita Allah a cikin abin da ya shafi ibadunmu wajen faɗa da kuma ƙudurin zuci da kuma aikatawa. Wa bayani ishtimalil kitabi was sunna ala jami'ul huda, da kuma bayanin tattarewar Alƙur'ani da sunna akan dukkanin dangin shirya. Ma'ana, Alƙur'ani da sunna sun tattare duk wani dangin shirya. Duk abin da zai a kira shi da suna shirya, to yana cikin Alƙur'ani da sunna. Ba wani abu da zaka same shi wanda sunansa shirya daga wajen Alƙur'ani da sunna. Alƙur'ani da sunna sun tattare duk wani abu da yake da suna shiriya. Duk abin da za a ce masa shiriya, to akwai shi a cikin Alƙur'ani da sunna. Duk shiriyar da baka same ta ba a cikin Alƙur'ani da sunna, to ba shiriya ba ce. Nan kamar a fakaice yana martani ga waɗanda suke ganin ana iya lalabo wani abu na shiriya daga wani abu daban wanda yake ba Alƙur'ani da sunna ba, ko hankali, a yi amfani da hankali wajen gano shiriya, ko a yi amfani da abin nan, ko zauki, ko kashafi, ko wani abu irin wannan, ko mafarki wajen gano shiriya, ko masu cewa suna da ilimin hakika wanda ba sai sun yi aiki da Alkur'ani da sunna ba, su suna da wani ilimi na hakika wanda suke kira ilmul batin, ko suke kiransa ilmul ladunni. Duk suna kiransa wannan. In ka je sufi ya ce maka wannan ilmul ladunni ne, ko ce maka ai ilimi biyu ne, akwai ilmul zahir, akwai ilmul batin. To abin da yake nufi da ilmul zahir shine ilimin Qur'ani da sunna. Abin da yake nufi da ilmul batin shine ilimi da suke kira ilimi na hakika, suna kiransa hakika. Wata hanya ce da suke samun ilimi daga Allah ta hanyar mukashafa ko zauki ko wajadi ko wani abu, ba sai sun yi aiki da Qur'ani da sunna ba. Shi yasa suke cewa alhaqiqatu lil awam, alhaqiqatu lil khawas, wa shari'atu lil awam. Haqiqa ta khawas ce, waliyan Allah waɗanda su sun riga sun wuce matakin awam, su suke aiki da haƙiƙa, su kuma awam su suke aiki da shari'a. To wai ita haƙiƙan nan ina kuka samo ta? Suka ce daga kissar Annabi Musa da Khadr. Suka ce shi ma shi Khadr waliyi ne a wajensu, wanda bisa magana mafi ƙarfi Khadr annabi ne, amma suka ce shi ma Khadr waliyi ne. To mu tafi a wajen waliyi ne, mu tafi akan cewa waliyin ne. To suka ce kaga shi kuma Annabi Musa annabi ne manzo. To shi Annabi Musa yana aiki ne da ilmin zahir, ilimin attaura, ilimi ne na zahiri kamar ilimin Alkur'ani kenan. Shi kuma Alkhadr da yake waliyi ne, shi kuma da ilmul batin yake aiki. Shi yasa tafiyan tasu sai aka yi ta samun rikici. Ce shi yasa kuke ganin yau ana samun rikici tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa. Wato su 'yan izala suna aiki ne da ilmul zahir, sun kuma 'yan ɗariƙa, mu 'yan ajin tubarkalla, mu muna aiki ne da ilmul batin. Shi yasa in mun yi magana sai su ga kuskuren mu, alhali su ba su san ilimin ba ne. Kun gane dubaran? To abin da suke faɗa kenan. To wannan wai shi suke cewa ilmul batin. To me yasa kuke ce masa ilmul batin? Suka ce saboda Allah ya kira shi da suna ilimi ne ladunni, ilmin ladunni. Al-ilmul ladun kenan ilimi ne daga Allah, ba daga Qur'ani da sunna ba. Ilmul ladunni, wa allamnahu min ladunna ilma, haka ya ce. Wa allamnahu min ladunna ilma, mun koyar da shi da wani ilimi daga gare mu. Lokacin da Annabi Musa ya ce wa abokin tafiyarsa, atina ghada'ana laqad laqina min safarina haza nasaba, qala ara'aita iz awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri qasasa, qala dhalika ma kunna nabghi, fartadda ala asarihima qasasa, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Shine nake nema. Fawajada abdan min ibadina, inda Allah rama ne zai iya cakota daga nan, ka gani her ne ta dogon zango, shi yasa Allah ramanci yake da daɗi. Yace wa allamnahu min ladunna ilma, kuma muka sanar da shi Da wani ilimi daga gare mu. Sai ta kaga ilimin ladunni ne wannan. To suka koma ka ce to shi ilimin da Allah ya bawa manzan Allah ai shi ma ilimin ladunni ne. Dan me ya ce wa innaka la tulaqal qur'an min ladun hakimin alim? Kai ma kana kalatar wannan alqur'ani ne min ladun hakimin alim. Kenan in ladunnin ne, shi ma na manzan Allah ladunnin ne. Kenan in kasancewar Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, shi yasa ya zama na hakika, to na manzan Allah ma Allah ya ce wa innaka latulqal qur'an min ladun hakimin alim. Kaga duka ilimi ne daga Allah. Annabi Khadir annabi ne, ana masa wahayi. Lokacin da Allah yake masa wahayi, Annabi Musa baya jin wahayin da ake masa. Sai Allah ya masa wahayi akan cewa ayi kaza, ayi kaza. Ya sanar da shi abubuwa da yawa wanda zai faru, wanda abubuwa ne na gaibi wanda shi ba zai san su ba in ba da Allah ya sanar da shi ba. Allah ya yi haka dan a nuna wa Annabi Musa wa fawqa kulli dhi ilmin alim, a sama da kowane mai ilimi akwai masani sama da shi. Zaka iya samun mutum malami ne, amma kuma cikin ɗalibansa Allah ya keɓanci wani da ilimin da shi malamin baya da shi. Wannan baya nuna ɗalibin ya fi malamin, ba haka yake nunawa ba. To da wannan suke fifita waliyai akan annabawa. Sai su ce to kaga shi waliyi ya fi annabi saboda shi yana da ilimin da annabi baya da shi. To shi ma ai annabi yana da ilimin da waliyin baya da shi, yana da matsayin da waliyin baya da shi. To kaga ashe keɓantar wani daga cikin mutane da wani ilimin da ba bawa annabi ba, wannan baya nuna fifikon sa akan annabi. To a nan suka yi ta shirme, suka fada cikin gurbatacciyar aƙida wadda ta fitar da su ma daga musulunci. To a nan Ibn Taymiyya yana maida musu martani ne a fakaice cewa akwai a cikin wannan littafin akwai bayanin tattarewar Alkur'ani da sunna game da dukkanin dangin shirya. Duk wata shirya tana Qur'ani da sunna, tana cikin Alkur'ani da sunna. Ba wani buƙatar ilimin hakika ko kaza ko kaza ko kaza wanda zai zo maka da shirya wanda ba daga Alkur'ani da sunna take ba. Yace wa anna tafarruqa wad dalala, kuma littafin nan zai tabbatar maka da cewa tabbas abubuwan da aka yi ta samu na rarrabuwar kai da bata, inna ma hasala bi tarki ba'dihi, wannan rarrabuwar kai din da bata da mutane suka fada ya faru ne ta dalilin barin wani sashi na Alkur'ani da sunna. Sun bar wani sashi ne na Alkur'ani da sunna, suka je suka kama hankali ko suka kama mafarki ko zauki ko wani abu irin wannan. Wannan shi yasa aka samu rarrabuwa, wasu kuma suka fada cikin bata. Duk wanda ka gan shi cikin bata, to ya fada batan nan ne sakamakon barin wani sashi da yayi na Alkur'ani da sunna. Wa tanbihi ala jami'il bida'i almuqabilati fi dhalik biziyadati fi nafi wal ithbat. Sana littafin zai yi fadakarwa, zai yi tambihi ala jami'il bidai akan dukkanin bid'o'i almuqabilati fi zalik, wadda take kalubalantar wannan, wadda take kalubalantar Alqur'ani da sunna, wadda take kalubalantar abin da ya shafi tauhidi, biziyadati fi nafi wal ithbat, a cikin abin da aka samu daga ita bid'ar na ƙari a wajen korewa ko tabbatarwa. Abin da Allah ya kore sai su ƙara, abin da Allah ya tabbatar kuma sai su zo su ƙara. To wannan ƙare-ƙaren da suka yi ta yi sai jefa su cikin bid'a. To malam zai yi magana akan wannan. Wa mabda'i huduthiha, da mafarar ƙaguwarta, ita bid'ar daga ina ta faro, ina ta samo tushe, duka zai yi magana akan wannan. Wa ma waqa'a fi dhalika min al-asma'il mujmala, da abin da ya abku a cikin wannan bid'o'in na sunaye dunkulallu. Al-asma al-mujmala, dunkulallen suna wanda kuma sunan kai zaka fahimce shi a zahiri, a zahirinsa ga abin da yake nufi, amma su can ƙarƙashin ƙasa suna nufin wasu abubuwa da yawa da shi. Wanda a karatunmu na littafin da ya gabata ɗin nan, me sunan littafin da ya gabata? Qa'idatun Jalila, mun yi tsokaci akan wasu gaɓoɓi da suka shafi wannan. Sannan ce wal ikhtilafi wal iftiraq, da kuma bayani akan saɓani, wal iftiraq da kuma rarrabuwa, alladhi awjaba takfir ba'd ha'ula'i al mukhtalifina ba'dihim li ba'd, da abin da aka samu na saɓani rarrabuwar kai sakamakon wa'annan bidoyin da aka kirkira, wanda wannan sabanin da rarrabuwar allazi awjaba takfira ba'd haula al-mukhtalifin, wanda ya wajabta kafirtawar wani sashi na wa'annan da suka saba da junan, ba'dihim li ba'd, sashen su zuwa ga sashi, wanda ya wajabta sashen su ya kafirta sashi.
Aka samu wasu daga cikin wa'annan mutanen da suka sassaɓa, suka rarraba, sai aka samu har an kai matakin wasu suna kafirta wasu. Ba abin da ya janyo musu kuma sabawar da rarrabuwar sai barin Alkur'ani da sunna, ko barin wani sashi na Alkur'ani da sunna, sai yasa suka rarraba har suka kai suna kafirta juna. Wa zalika bi sababi tarki ba'd al-haqqi, wannan ya faru ne saboda barin wani sashi na gaskiya, wa akhdhi ba'd al-batil, da kuma riko da wani sashi na banna, na bata, wa kitman al-haqqi, da kuma ɓoye gaskiya da wasu suka yi tai. Ga gaskiyar sai a ɓoye ta, saboda in an bi ta ta saba wa son zuciya, ta saba wa muradai da ake da su na duniya, to sai a ɓoye wannan gaskiyar. Wa labsil haqqi bil batil, da kuma cakuɗa gaskiya da ƙarya da waɗansu suka yi tai, sai a zo a cakuɗa maka ƙarya da gaskiya, kamar da Allah ya gargaɗi Ahlul kitabi ya ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. To cikin al'ummomi an samu wanda suka yi ta yin wannan, hatta cikin al'ummar musulmi an samu wanda suka yi ta cakuɗa ƙarya da gaskiya don su ɓatar wa mutane bakin zare, su ɓatar wa mutane gaskiya. To kaga wannan abin da malam ya faɗa sai ya zama saɓanin abin da ake tuhumar Ahlus sunna da shi a yau, cewa su suka kawo rarrabuwa. Zaka ga duk ɗan bidiya idan ya hau, musamman in ya zai yi magana a gaban manya ko manyan ƙasa ko shugabanni ko wani abu, to yana son ya isar da wani sako ta ƙarƙashin ƙasa. To zai ce shekaru 30 ko shekaru 40 kafin zuwan Izala lahiya lau muke, hankali kwance, ba za ka taɓa jin wani tashin hankali ba, ba za ka taɓa jin wani kaza ba, mutane kai ana haɗe babu ja'in ja. Amma daga zuwan ƙungiyar Izala, to daga nan ne aka fara samun rabuwar kai, aka fara samun kaza. Aka yanzu me yake so ya faɗa nan? Kenan shigowar sunna shi ya janyo rabuwar kai, shi ya janyo saɓani, shi ya janyo rabuwar kai. Kuma idan ka saurari abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa anan, kaga ya zama saɓanin wannan. Ba sunna bace ta janyo rabuwar kai. Me ya janyo rabuwar kai? Bid'o'i da barin Alqur'ani da sunna. Shi da abin da ya janyo rabuwar kai. Su Ahlus sunna ce suke a dawo zuwa ga Alqur'ani da sunna domin kai ya haɗu a nan. Kai kuma so kuke su Ahlus sunnan su baro Qur'anin da sunnan su je su bi ka dan kai ya haɗu a can. To da kai ka baro can ɗin ka zo a haɗu akan Qur'ani da sunna, da su Ahlus sunnan su bar Alqur'ani da sunna su je su haɗu a can cikin bid'o'in da sauransu, wanne yafi? Ga mai hankali haɗuwa akan Alqur'ani shine abin da yafi. Domin su da abin da manzo Allah ya bar mana wasiya cewa ya bar mana abubuwa guda biyun da in mun riƙe su ba za mu bace ba. Wasicin da manzo Allah ya bar mana kenan. Na bar muku wasu al'amura guda biyu ba za ku taɓa bacewa ba matuƙar kun yi riko da su. Sai da ya ce Alqur'ani littafin Allah da kuma sunnata. To ashe wannan garanti ne manzo Allah ya ba, matuƙar mun riƙe Qur'ani da sunna ba za mu bace ba. To ashe kai ba za mu yadda mu yi saki zarikan matozo, mu saki reshe mu kama ganye, ba za mu yi wannan ba. Ga abin da manzo Allah ya tabbatar mana, in mun riƙe shi ba za mu bata ba, ba za mu bar shi ba mu je mu bi bid'o'inka wanda kuma ba mu da tabbas a can. Mafarki ne kai, ko wani ne ya ce an masa zauki, ko da ya ce ya ga manzo Allah zahiran ya bashi, ba tabbas. Ya ga manzo Allah zahiran, cewa ya ga manzo Allah zahiran ma ya saba ma ka'idodi na shari'a. Kaga ba za mu bar wani abu da aka zo da shi, wani ilimi da ya saba ma qawaid shar'iyya, mu bar abin da yake Alqur'ani da sunna. Ashe ba sunna ta kawo rabuwar kai ba, da bid'a da sufanci da ɗariƙu da sauran su suka kawo rabuwar kai, su suka kawo rabuwar kai. Wannan shine. Sai ya ce faslun, fasali fi bayani haddis sunnati wal bid'a, a cikin abin da ya shafi bayanin iyaka da za ta rabe maka tsakanin sunna da bid'a, ka gane wannan sunna ce, wannan bid'a ce. Wannan unwanin ba Ibn Taymiyyah ya sa shi ba, wannan unwanin wanda ya sa shi Dr. Hamid Ahmad Tahir, wanda ya ta hakikin littafin. Dama a can cikin bayanin da yi ya ce ya sa anawin a wasu gurere, wani sashi na anawin a wasu gurere inda malam bai sa unwani ba, shi yana sa unwani. Da in ka koma asalin littafin babu wannan unwani. Haka wannan unwanin fi bayani hadda sunnati wal bid'ah na mai tahqiqin littafin ne. Shi dai malam ya ce faslun, fasali, sai ce ar-ra'yul muhdasu fil usuli wa huwa al-kalam al-muhdas, wa fil furu'i wa huwa ar-ra'yul muhdas, wa huwa ar-ra'yul al-muhdas fil fiqh, والتعبد المحدث كالتصوف المحدث والسياسة المحدثة. Yace ar-ra'yul muhdasu, ra'ayi Wanda yake kirkirarre, fararre, fil usuli, wanda ya faru a cikin usuluddin. Ya ka ce usul shi da abin da ya shafi aqida. To fararren ra'ayi a cikin usul, wanda ya faru a cikin usul, sai ce wa huwa al-kalamul muhdasu, wanda wannan shine magana wadda take kirkirarriya, maganganu wanda aka kirkiro aka shigo da su cikin usul, wanda har ya janyo ake ce ma wanda suka kirkiro maganganun ahlul kalam. Maimakon wajen fahimtar usul da tabbatar da usul, ayi alqur'ani, abi alqur'ani da sunna, ayi aiki da alqur'ani da sunna, to sai aka samu wayansu sun kirkiro su ra'ayyuka sun shigo da su cikin usul. Wa huwa al-kalam al-muhdas, da su ne maganganun da aka kirkira, ba a same su a cikin nusus shar'iyya ba. Wa fil furu'i, ra'ayi kuma a cikin al-furu', abubuwa da aka shigo da shi a cikin furu'a. Aka ce al-furu'a shine abin da ya shafi mai fiqhu na ibadat da mu'amalat da sauransu, wannan shi ake cewa furu'a. Wa huwa ar-ra'yu al-muhdathu fil fiqh, to wannan shine ra'ayin da aka kirkira a cikin fiqhu. Ma'ana a cikin fiqhu ma akwai ra'ayyuka da mutane suka kirkira wanda ake kiransu ashabur ra'ayi. Sai zama sun kirkiri wasu ra'ayuka sun shigo da su a cikin fiqhu. Wa ta'abbudul muhdas, shi kuma ibada wanda aka kirkira shine ce kat tasawufil muhdas, shi da kamar sufanci da aka kirkira. Daman shi sufanci a cikin abin da ya shafi ibada ne, harkar sufanci a cikin abin da ya shafi at-ta'abbud ne. Sai suka kirkiro wasu ibadu suka shigo da su, wanda a cikin sufancin har da ɓangaren aƙidu akwai kirkira. Hatta a cikin aƙida sun shigo da wasu abubuwa a babi na aƙida wanda yake ya saba wa abin da aka sani na alkur'ani da sunna. Sannan kuma inda suka fi shahara shine a cikin at-ta'abbud, kirkira a cikin abubuwa na bauta. Sun kirkiro ibadu, su ibadu, sabbin ibadu wanda babu su a cikin alkur'ani da sunna. Su suka fi shahara da wannan, shi yasa ya buga misali da su, ya ce ka tasawufil muhdas, kamar sufanci wanda aka kirkira. Ma'ana ba wai akwai wanda ba a kirkira ba, duk wani sufanci kirkiransa aka yi. Kamar sufanci wanda kirkirarren abu ne dama, ba wani sufanci wanda face kirkiransa aka yi. Domin a lokacin manzo Allah da sahabbai ba san wani abu da suna sufanci ba. Wa siyasatul muhdatha, sannan kuma da siyasa wadda take ita ma kirkirarriya. Duk an samu kirkirarren ra'ayi a cikin wayannan abubuwa. An samu kirkirarren ra'ayi a cikin usul, an samu kirkirarren ra'ayi a cikin alfuru, an samu kirkirarren ra'ayi a cikin at-ta'abbud, an samu kirkirarren ra'ayyuka a cikin as-siyasa al-muhdasa. Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littafi ma akan as-siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya, yadda siyasa take ta shari'a. To akwai kuma kirkirarren siyasa wadda ba shari'a ta zo da ita ba. To akan wannan fasalin zai yi magana akan wa'annan abubuwa: kirkirar ra'ayi a usul, kirkirar ra'ayi a furu', kirkirar ra'ayi a cikin at-ta'abbud, da kuma kirkirar ra'ayi a cikin siyasa. Yace yazunnu tawa'ifu minan nas, wato wasu tawaga daga cikin mutane suna zaton cewa anna ad-dina muhtajun ila dhalik, cewa addini yana buƙatuwa zuwa ga wannan, zuwa ga me? Zuwa ga kirkira. Addini yana buƙatuwa zuwa ga kirkiran abubuwa na ra'ayi a cikin wa'annan abubuwa da muka lissafa, a cikin usul, a cikin furu, a cikin ta'abbud, a cikin as-siyasa. Da yawa daga cikin mutane, wasu tawagogi daga cikin mutane suna tsammanin cewa addini abu da yake buƙatuwa zuwa ga wannan. Wasu ma tilastawa suke, wasu ma cewa suke kai dole ne sai an samu bid'a ma a cikin addini. Wasu ma sun wajabta bai yiwuwa a yi addini babu bid'a, haka yan bid'a suke cewa. To shine malam yake cewa to da yawa daga cikin mutane suna wannan tsammanin, la siyama kullu ta'ifatin fi tariqiha, ya ce musamman ma kowace ta'ifa a cikin hanyarta, a cikin tata ɗariƙa da ta ɗauka. Ɗariƙa ce ta shi'anci, ɗariƙa ce ta sufanci, ɗariƙa ce ta mu'tazilanci, ahlul kalam ne, wane ne, kowa shi ganin yake yi a cikin ɗariƙarsa. To.
Ai dole akwai buƙatar shigo da wasu abubuwa. Shi la siyama kullu ta'ifatin fi tariqiha, musamman ma kowace a ɗariƙa, tunda ɗariƙa ce ta bid'a, to dole ba za ta ginu ba sai akan abubuwa da suke kirkirarru irin na bid'a. Walaysa al-amru kadhalik. Malai ce to amma al'amarin ba haka yake ba. Duk wanda yake tsammanin ba zai taɓa yiwuwa ba a tafi akan usul a yi aiki, wato ba zai taɓa yiwuwa ba a gudanar da aƙida, abin da ya shafi aƙidu ko abin da ya shafi fiƙihu ko kuma ibadodi na addini, al'ibadat, ko kuma a gudanar da siyasa, dole sai an shigo da ƙirƙirarren abu, wani ƙirƙirarren ra'ayi, sannan wa'ina abubuwa su gudana. Ma ce ba haka abun yake ba. Duk wanda yake wannan tunanin to ya ɓata hanya, ya karkace an tariqil istiqama wal i'tidal, ya karkace daga hanyar istiqama da kuma i'tidali, zai fanɗare ko da yayi guluwi ko yayi jafa'i ko da abu irin wannan, amma zai bar hanya ta istiqama. Duk wanda yake ji a ransa, ko da kai ne ko da ni ne, ba zai taɓa yiwa ba a yi aƙida ba tare da an ƙirƙiro wani abu ba, ba zai taɓa yiwa ba a yi ibada ko a yi abin da ya shafi ilimi ko abin da ya shafi fiƙihu ko abin da ya shafi siyasa ba tare da an ƙirƙiro wani ra'ayi ba wanda baya cikin ƙur'ani da sunna. Ba zai yi a yi wa'annan abubuwa ba sai da tare da ƙirƙira, to ya ɓata hanya. Wanda shine magana, ya ɓata hanya. To ina ga wanda yake wajabtawa ta wajibi ne ma sai an yi bid'a. In ya tashi baka misali, sai baka misali da wasu abubuwa na shirme wanda duka malam zai yi magana akan su insha Allah. Yace dalilin malam da yasa ya ce al'amarin ba haka yake ba, sai ce fa inna Allah ta'ala ya qulu, saboda lallai Allah ta'ala yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Suratul ma'ida aya ta 3. Allah ya ce al-yawma, a yau ɗin nan, ranar hajjatul wada, akmaltu lakum dinakum, na cikanka muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuma cikanka muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku musulunci a matsayin addini. Cewa akmaltu lakum dinakum, wannan ya nuna addini ya cika. A wannan rana addini ya riga ya cika. To shi dan bid'a sai ce a ana nufin shika-shikan musulunci guda biyar sun cika. Haka suke cewa tun da ranar aka je aka yi aikin haji, kenan ita ce ibada ta biyar dama wadda annabi bai yi ba, to yana yin ta kenan shika-shikan musulunci biyar sun cika. To shi shika-shikan musulunci guda biyar shine dinakum, ba shine ba su kadai ne dinakum ba, su suna cikin addinin ne. Shi yasa malamai suka ce bayan saukar wannan ayar ba a saukar da wata sabuwar ibada ba, an gane, sai dai kawai abin da ya shafi wa'azi da jan hankali, tunatarwa game da lahira da sauransu, ko kuma ko da an zo da wani sabon umarni zaka ga umarni ne da yake cikin addinin dama, irin su iza ja'a nasrullahi wal fathu wal aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Wa ina abubuwa da ake umarni da su dukkanin su sanannu ne a cikin addinin da ja lokacin da addini ya cika akwai su. An fahimta, akwai tasbihi, akwai, ba yanzu ne aka kawo su sababbi ba. Irin waccan aya wattaqu yawman turja'una fi ila Allah, kaga wa'azi ake yi ana, ba wai wani sabon abu ba ne aka zo da shi. Dan haka malamai suka ce daga saukar wannan ayar ba a sake saukar da wani wato wata sabuwar shari'a ko doka ba. To wannan ya tabbatar da cewa addini ya cika. Shi duk abin da aka ce ya cika to kenan ba sauran ƙari. Kamar ka cika kofin nan da ruwa ne, a tabbatar ya cika, sai ka sake ɗebo wani ruwan ka ce za ka zuba a ciki, kaga ai ba zai tsaya a ciki ba, kana zuba zubewa zai. Shine fa huwa raddun da Imam Malik ya faɗa, wato abin nan da manzo Allah ya faɗa a hadisi. Manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Imam Malik ya ce ai la maqbul, ana nufin ba a karɓi aikin ba, shine fa huwa raddun, ba za a karɓa ba. Yace ila ghairi dhalika minan nusus, zuwa ga wani wannan na daga nasosi suna nan barjak, allati dallat, waɗanda suka yi nuni zuwa ga cewa ala annar rasul, cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam arrafa al-ummata jami'a ma yahtajuna ilayhi min dinihim. Ma'aikin Allah ya sanar da al'umma dukkanin abin da suke bukatuwa zuwa gare shi na daga addininsu. Manzon Allah ya sanar da al'ummarsa dukkanin abin da suke buƙata da ya shafi addini.
In aka ce addini kuma ya ƙunshi usul, ya ƙunshi furu', ya ƙunshi at-ta'abbud, ya ƙunshi as-siyasa, duka wannan al-mu'amalat, duka menene, duka wannan addini ne. To manzo Allah ya sanar da mu dukkan abin da muke buƙatuwa zuwa gare shi na abin da ya shafi al'amarin addinin mu. To wannan shi ne abin da malaman sunna suka tafi a kai. Amma in ka kalli malaman bid'a, su cewa suke yi ba haka al'amarin yake ba. Wa'annan abubuwa dukkaninsu akwai buƙatar a kirkira a ciki, a kirkiro wasu abubuwa a ciki. To yanzu idan aka zo aka ce to ai amfani da wannan, su wa'annan sun ce a tsaya a iya inda manzan Allah ya tsaya, duk abin da manzan Allah bai zo da shi ba to a bar shi. Kai kuma ka ce a'a, na manzan Allah bai isa ba, bal ma ka bar na manzan Allah ka kirkiri wani daban, ka ajiye na manzan Allah ka ce sunansa shari'a na awam ne, ka kirkiri wani abu daban ka ce shine naku na khawas. Shi kuma wannan ya ce to ni dai na manzan Allah ya ishe mu, da shi za mu yi aiki, abin da manzan Allah ya zo da shi, da shi za mu yi aiki. To wane ne masoyin manzan Allah a cikin ku biyun? Ta biyun. Wanda ya tsaya ya koyi da manzan Allah shine masoyin manzan Allah, wanda ya biyayya ga manzan Allah shine masoyin manzan Allah, ba wanda ya ce a bar na manzan Allah ba na awam ne, ya kirkiri wani abu daban ya ce shine nasu su khawas. Haka wannan shine maki manzan Allah. Amma da baki su za su cika duniya da cewa su ne masoya manzan Allah su salama, amma kuma sun bar komai na manzan Allah sun kirkira nasu sabo, shewanan su sun kirkira musu. To kaga wannan duka ba akan istiqama suke ba. Yace wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Kuma Allah bai kasance yana batar da wa'insu mutane ba bayan ya shiryar da su har sai ya bayyana musu abin da za su kiyaye. Kafin Allah subhanahu wataala ya batar da wa'insu mutane bayan ya aiko musu manzo, kafin ya batar da su har sai an bayyana musu me za su kiyaye, ku yi kaza, ku bar kaza, an bayyana musu. Shari'a ta zo ta yi bayani, addini ya zo ya yi bayani. To idan suka saba, to a lokacin ne sai Allah ya batar da su. Idan ya batar da su kuma sai ya azabtar da su, idan ba su tuba ba ko idan bai yafe musu ba, idan abin da suka yi bai kai shirka ba, sai Allah subhanahu wataala ya yafe musu ko ya azabtar da su. In kuma abin da suka yi har ya fitar da su daga musulunci, to kaga wannan za su dawwama a wuta kenan. To a nan ya tabbatar maka da cewa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bayyana musu duk abin da za su kiyaye, duk abin da za su kiyaye da abin da ya shafi addini, to Allah ya bayyana shi, ya bayyana shi a Qur'ani. Manzo Allah ya zo ya yi ƙarin bayani a sunnarsa ta yadda za mu fahimci abin da za mu kiyaye wanda Allah ta'ala yake so mu yi kaza mu bar kaza. To duk wanda ya bar wannan alƙur'anin, ya bar wannan sunna wanda ita ce take bayyana mana abin da za mu kiyaye, to kaga sai ya ɓace, sai ya ɓata hanya, Allah ya bar shi kuma a cikin ɓatansa. Wanda shine ka'ida ta Ubangiji. Amma Allah ba zai batar da kai ba, ya azabtar da kai ba tare da ya bayyana maka ba. Ashe Allah ya bayyana ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Ta wace hanya ya bayyana mana abin da za mu kiyaye? Ta hanyar saukar da Alkur'ani da kuma aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe su ne abin bi, su ne abin kiyayewa idan muna son mu kiyaye mu kasance akan istiqama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wannan ayar tana Suratul Tauba aya ta 115. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi cewa taraktukum alal bayda, taraktukum alal bayda layluha kanahariha la yazighu ba'di illa halik. Yace taraktukum alal bayda, na barku akan fara, akan fara sal al bayda, ma'ana yana nufin milla, ya barku akan milla ta addini wadda take farasal, ko ya barku akan hujja wadda take farasal. Lailuha ka nahariha, daranta kamar yininta, wato daranta tamkar da yininta, ba wani abin da zai shige maka duhu, daranta ma kamar yininta ne. Da haka ba inda za a ce dare yayi a wani abu ya shige maka duhu, da daren da yinin duka ɗaya a wajen haske. Zaka komai a bayyane yake, a haskake yake. Don haka la yazigu ba'di illa halik, ba wanda zai karkace bayana, ma'ana bayan wucewar manzon Allah ba wanda zai karkace sai halakakke, sai wanda ya jefa kansa cikin halaka, shine wanda ya bar alqur'ani ya bar sunna.
Shi da wanda zai hallaka. Wanda hadisin sahihi ne, kamar yadda mai takhriji ya ce sahihun. Ibn Majah ya fitar da shi, hadisi mai lamba 43 a cikin al-Muqaddima, Imam Ahmad a juzi na 4 shafi na 126 a cikin al-Musnad. Sannan wa sahahahu bil Musnad, kuma ya inganta shi bil Musnad an al-Irbadi, da shi Musnad din daga Irbadi ibn Sariya. Wa sahahahu al-Albani, al-Allama al-Albani, Allamatu al-Albani shi ma ya inganta hadisin, hadisi mai lamba 2455 a cikin al-Irwa. Sannan kuma ya inganta shi a hadisi mai lamba 9377 a cikin as-Sahiha. Ya kuma inganta shi a hadisi mai lamba 165 a cikin al-Mushkat. Kalmar al-bayda da ta zo a cikin hadisin, ai al-milla wal hujjatul baida, ana nufin milla ta addini da kuma hujja wadda take alwadiha, hujja wadda take haskakakkiya, allati la abin la taqbalu ash-shubha aslan, wadda ba ta karɓar wata shubha asali. Yace min hamish matbu'ati Sunan Ibn Majah, daga hamish na matbu'a ta Sunan Ibn Majah na Albani ya ɗauko wannan ta'arifi na albaida. To kaga shi ma wannan hadisin yana nuna shari'a a haskake take, duk abin da kake buƙata a fili yake na addini. In kaga baka fahimta ba, ka nemi wanda suka sani su sanar da kai. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma komai a haskake yake, ba ka buƙatar ka kirkiro wani abu, duk abin da kake buƙata akwai shi a ciki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'aiki ya ce, innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kaseera. Yace yadda lamarin yake, man ya'ish minkum ba'di, duk wanda ya rayu daga cikin ku a bayana, fa sayara ikhtilafan kaseera, to zai ga saɓani mai yawa. Za a zo lokacin da za a samu saɓani. To idan lokacin wannan sabanin yayi, ga mafita: fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. To ku yi riko da sunnata da sunnar khalifofi na shiryayyen nan masu shiryarwa daga bayana. Tamassaku biha, daga ku yi riko da wannan sunnar gangam, wa addu alaiha bin nawazij, wace kuma ku yi cizo akan ta, bin nawajizi, da haƙorinku na ƙurya, haƙora da ake kiransu turame, su da annawajiz. Wannan ya sa lamba ƙasa, ya ce hadisin sahihi ne. Hiya riwayatun ukhra lil hadisi sabiq, wata ruwaya ce ta daban daga hadisin can da ya gabata, an Irbadi bin Sariya radiyallahu anhu, wa rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito shi da lamba ta 4607 fi sahiha. Wa Tirmizi, Tirmizi ma ya rawaito shi da lamba ta 2676 fil ilm, cikin Kitabul Ilm. Ibn Majah ya fitar da shi da lamba ta 42 fil Muqaddima. Ad-Darimi da lamba ta 55. Imam Ahmad a juz'i na 4 shafi na 126. Al-Hakim da lamba ta 329. Wa sahahahu al-Albani, Albani ya inganta shi, an ashabi sanadil mazkurin, daga wato ma'abuta isnadin da muka ambata ɗin nan. Wato ya bi littattafansu, Tirmizi, Abu Dawud, Tirmizi, Ibn Majah, duka ya bi su, ya yi takhrijin hadisin. To a ciki daga wannan ya inganta hadisin, ya ce hadisin ingantacce ne. Ya ce ka duba taba'a ta Ar-Riyad, sannan ka duba al-masadir fil hadis as-sabiq, ka duba masadir din hadisin da ya gabata. Wa qala, sannan ya ce annawajiz, abin da ake nufi da annawajiz shine al-adras, haƙorin ƙurya, matauna. Qila, ya ce wasu suka ce arada bihi al-jadda fi luzumi sunna, abin da annabi yake nufi da wannan dagewa a wajen lazimtar sunna, mutum ya dage a wajen lazimtar sunna, kada ya sako-sako. Ka fi'ili man amsaka shay'a baina adrasihi, kamar aikin wanda ya riƙe abu a tsakankanin haƙoransa na ƙurya, wa adda alaiha, ya cije wannan abun, man an min an yantazi'a, dan ya hana shi kada ya kubuce. To kamar haka ake so ka makalkale wa sunna, ba yadda za a yi ta kubuce maka. To wannan ita ce mafita a lokacin saɓani. To Ibn Taymiyyah ya ce falaula anna sunnatahu wa sunnatal khulafa'ir rashidin tasi'u al-mu'mina wa takfihi inda al-ikhtilaf al-kathir, lam yajuz al-amr bidhalik. Yace in ba dan sunnar ma'aiki ba sallallahu da kuma sunnar khalifofinsa shiryayyu suna yalwatar mumini su wadatar da shi, In ba dan suna isarsa ba su wadatar da shi, inda al-ikhtilafil kathir, a lokacin da saɓani mai yawa ya abku, kamar da maza ce fa sayara ikhtilafan kathira, to a lokacin da sabanin ya abku, sabanin kuma mai yawa, to inda sunnar ma'aiki da sunnar khalifofinsa ba za su wadatar da mumini ba, lam yajuz al-amra bidhalika, to da ba zai halatta yayi umarni da wannan ba, da ba zai halatta yayi umarni da wannan. Amma tunda har yayi umarni da wannan, to ya nuna abin nan sunnarsa da ta khalifofinsa shiryayyu suna wadatarwa, sun ishi mutum, ba sai ka yi amfani da bid'a ko wani tunaninka ko ra'ayinka ba. Wa kana yaqulu fi khutbatihi, kuma ya kasance yana faɗa a cikin hudubarsa sallallahu alaihi wasallama, sharrul umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amurra su da kirkirarrun su, a cikin al'amurra duka mafi sharri su ne wanda aka kirkira. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce, ana nufin abin da ya shafi addini. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi, menene wannan lamba ce ko abin nan ne ya fitar da shi, ina ganin da lamba ta 867 da kuma lamba ta 43, don ba za a ce juz'i ba, don juz'ukan sa ba su kai 43 ba. Ya kawo shi a cikin Aljuma'a, kenan zai ya kawo shi a guraren guda biyu ne. To ya kawo shi a cikin Kitabul Juma'a an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, mutum zai iya komawa ya duba masdar din. Wa kana Ibn Mas'ud, kuma Ibn Mas'ud ya kasance yaktubu bi nahwi dhalik, yana yin huduba da kwatankwacin irin wannan, kulla khamisin, a kowace ranar Alhamis. Wa yaqulu, yakan ce, innakum satuhdithuna wa yuhdathu lakum, tabbas ku za ku kirkira, za ku kirkiro abubuwa, sannan kuma za a kirkira muku, za a kirkira, za a kirkira muku, ku za ku kirkira kuma za a kirkiro muku. Don haka kuma abinda za a kirkiro muku din zai jefa ku cikin mai, zai jefa ku cikin bala'i, domin abubuwan da za su kirkiro za su ginu akan kirkirar ku. Kamar ku idan kuka kirkira, to kirkirar ku za ta jawo kuma a kirkiro muku. Idan kuka kirkiri abubuwa na bidoyi a cikin addini, to wannan kirkirar za ta janyo wasu abubuwa na fasadi da bala'o'i su rattabu akan wannan kirkiran taku. Domin a duk lokacin da aka kirkiri wata bid'a, sai bid'an nan ta yaki wata sunna ko ta rushe wata sunna. To wannan kirkirar da za ku yi, to za ta janyo kuma a ta kirkiro muku abubuwa wanda za su zamo sharri da musiba a gare ku. Wa qad qarrarna fil qawaid, ya ce kuma hakika mun tabbatar a cikin al qawaid fi qa'idati sunnati wal bid'ah, a inda muka yi bayani akan ka'idar sunna da bid'a, yana zaka gane ka'idodin meye sunna da kuma ka'ida ta bid'a. To a can ya ce mun yi bayani annal bid'ata, cewa tabbas ita bid'a hiya ad-dinu alladhi lam ya'mur Allah bihi wa rasuluhu. Bid'a ita ce addinin da Allah da manzansa ba su yi umarni da shi ba. Bid'a shine addinin da Allah da manzansa ba su yi umarni da shi ba, umarni wanda yake karara ko kuma umarni da aka fa'into daga cikin maganganunsu. Faman dana dinan lam ya'mur Allah wa rasuluhu bihi, to duk wanda ya aikata wani addinin da Allah da manzansa ba su yi umarni da shi ba, fa huwa mubtadi'un bidhalik, to ya zama dan bid'a da wannan, ya zama mubtadi mai kirkira, dan bid'a da wannan abin da yayi na yin addini da wani addinin da Allah ba Allah da manzansa suka yi umarni da shi ba. Wa hadha ma'ana qawlihi ta'ala, wanda shine ma'anar faɗin Allah ta'ala, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko kuma suna da wasu abokanan tarayya da ni ne wanda suka shar'anta musu wani abu daga addini wanda Allah bai izini da shi ba. Suratul Shura aya ta 21. Wannan zargi Allah subhanahu wataala yake yi, ko suna da wasu abokanan tarayya, wasu alloli wanda suke shar'anta ko suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini da shi ba. Wanda ya nuna ashe duk wanda zai kirkiri wani abu na addini wanda Allah bai yi izini da shi ba, ko kuma manzan Allah bai yi izini ba, to wannan abin da ya yi sunansa bid'a.
Sai ce wala raiba. Yanzu wannan shine dalilan me? Dalilan malam da suke tabbatar da cewa duk wanda yake ganin ba za a iya yin addini ba sai da kirkira, sai da wani sabon abu, sai an kirkiro, sai da bid'a, ya ce wannan abin da ya faɗa, wannan abin da ya faɗa kuskure ne. Haka ya faɗa a can baya ko yake cewa wannan abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Walaysa al'amru kadhalik, al'amarin ba haka yake ba. Sai kawo dalilai. Yanzu nan mun zo ƙarshen dalilan da ya kawo a taƙaice da suke nuna cewa addini ya tanadi komai da ake buƙata da ya shafi addini. Nan ba maganar rayuwa ake ba. Wanda zai zo ce maka annabi bai ci tuwon dawa ba, bai ci dan wake ba, wannan shirme yake yi. Nan ba maganar addini ake ba. Dan wake addini ne, wani tuwon dawa, wani kaza, ana maganar addini. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini, maganar addini ake, ba maganar dan wake ko dankali ko kaza ko kaza ba. To dai zo sai ce wala raiba, to ko shakka babu, anna hadha yushkilu ala kathirin minan nas, wannan yana cakulewa ga da yawa daga cikin mutane, al'amarin ya rikice musu su kasa gane bakin zaren. Me yasa? Li adami ilmihim bin nususi, saboda rashin ilimin su game da nassoshi, ba su san nassoshin ba, wa dilalatiha ala al-maqasidi, da kuma dilalar nassoshin akan manufofinsu. Wani zai iya sanin nassin ya karanta shi ya haddace shi, amma bai san dilalar nassin ba, mai nassin yake karantarwa, nassin me yake karantarwa akan maqasid, me manufarsa, me maqasid, me manufar saukar da shi, me manufa, duk bai san wannan ba. Me nassin yake karantarwa, ba zai iya saukar da dilalarsa akan maksad ɗinsa ba. Wani zai iya sanin maksad ɗin ya kuma san dilalat, ya san dilalat ga sunan da yawa, sannan ya san maqasid da yawa, amma ba zai iya saukar da dilala akan maksad ba. Shi kuma wani abu ne mai zaman kansa. Sanin dilala wani abu ne, ka san dilala wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan ka san dalilan ga sunan, sannan kuma ka san shari'a akwai manufa kaza a shari'a, shari'a tana da manufar kaza, ta zo da manufa ta kaza, ta zo da manufa ta kaza, ta zo, ka san maqasid din, ka san dalalat, amma ka kasa saukar da dilala akan maqsad, ka kasa saukar da nassi akan maqsad ɗinsa. Yace to rashin sanin wannan ya jawo irin waɗannan matsalolin. Wali adami ilmihim bima uhdisa min ar-ra'yi wal amal, da kuma rashin ilimin su game da abin da aka kirkira na ra'ayi da kuma aiki. Yanzu ba sa iya bambance me kirkirarre me tabbatacce a shari'a, saboda zahilci ya musu yawa. An kirkiri wasu abubuwa na ra'ayi, an kirkiri wasu abubuwa na ayyuka a cikin addini, amma su ba su iya ganewa wannan kirkirarre ne, wannan kaza ne. Wanda zai zo ya ce maka wannan abu kaza ya fi ma wannan, alhali wannan da yake fifita kuma in ka bi shi bid'a ne. Irin masu fifita salatul fatihi akan salatul Ibrahimiyya, haka sai ya fifita salatul fatihi akan salatul Ibrahimiyya. Shi Ibrahimiyya din nassi ne na daga bakin manzon Allah, wannan kuma kirkirar sa ake, amma sai ya fifita kirkirarren akan wanda yake tabbataccen. To da yawa ba sa iya gane bambanci tsakanin sunna da bid'a. Shi kawai kyan abin yake kallo, tunda abin akwai kyau, akwai burgewa, akwai daɗi, to kawai daidai ne. Dan me za zuwa ce ba daidai? Tunda manzon Allah ake kira, ana kiran manzon Allah, kuma an yi da niyya da manufar manzon Allah, san manzon Allah ne ya janyo, to kuma menene daidai ne. Da haka mutum ya zo ya kiɗa, yana kiɗa piano, yana kira manzon Allah, kuma yana ganin daidai yayi. Ya ce shi abin nan Shata ne na manzon Allah, ko ya ce shi Michael Jackson ne na manzon Allah, ko ya ce kaza, yana rawa yana kira manzon Allah, yana ganin daidai ne tunda abin ya alakanta shi da addini. Bai iya gane abin da yake shine addinin, abin da ba addini ba, abubuwan da aka kirkira aka shigo da su bai san su ba. Wa kaifa yuraddu zalika ila sunna, kuma bai sanin yaya za a mayar da wannan zuwa ga sunna. Wanda manzo Allah ya ce idan saɓani ya barke to a zabura a ruga da gudu a tafi ina? Sunnati wa sunnatu khulafa'ir rashidin. To shi ba zai iya mayar da wannan abubuwan zuwa ga sunnar ba, ba zai iya komawa zuwa ga sunnar ba, da watakila ma bai santa ba. Wa kaifa yuraddu zalika ila sunna, ya jahilci ya za a mayar da wa'annan kirkirarren abubuwa zuwa ga sunna dan a gane sunna ce ko ba sunna bace. Kama qala Umar Ibn al-Khattab, kamar da Umar Ibn al-Khattab yake cewa ruddul jahalati ila sunna, kuma yarda abubuwan da kuka jahilta zuwa ga sunna. Abubuwa na jahalat, abubuwa na jahilci wanda kuka jahilta, ay ruddu ma tajhaluna ila sunna, Abubuwan da duk kuka jahilta, to kuma yadda su zuwa ga sunna, ita ce za ta bayyana muku menene gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, daidai ne ko ba daidai ba ne. Wannan asar na Umar ya ce hasanun ne. Mun tsallake wata lamba can ko menene ko wajen asar na Ibn Mas'ud, ya ce wannan maqta ne na al-A'mash an Ibn Mas'ud walam yudrik zamanahu, amma bai riski zamanin Ibn Mas'ud ba, ya zama mursal kenan. Yace wanzur ad-Darumi, ka zuba Darumi da lamba ta 169 a cikin muqaddima. Da haka wannan asar da aka jingira zuwa ga Ibn Mas'ud akwai ta cewa a isnadinsa, shi wanda ya ruwaice shi bai riski zamanin Ibn Mas'ud ba. Wannan kuma da muke kan shi a yanzu, wannan lamba da muke kanta, asar na Ibn Umar, mai takhriji ya ce hasanun ne bi shahidi, asar ne hasan da shahid dinsa. Zakarahu al-Qurtubi, Qurtubi ya ambace shi a juzi na 3 shafi na 195 a tafsirinsa. Haka al-Baihaqi a cikin sunanihi juzi na 7 shafi na 442 min tariqi Ash'ath bin Thuwar wa huwa da'if, shi Ash'ath din da'if ne, lakin zakarahu Sa'id bin Mansur. Sa'id ibn Mansur shi ma ya ambaci asar din da lamba ta 1326 fi sunanihi shi ma bi sanadihi an Asim bin al-Ahwal, daga wannan Asim bin al-Ahwal an Sha'abi an Masruq bin Umar. Haka kuma ya ce ku duba at-Tamhid na Ibn Abdul Barr juz'i na 9 shafi na 91. Shi wannan asar na ƙarshe ya inganta. To asar ɗin abin da yake karantar da mu shi da idan mun jahilci wani al'amari, ina za mu koma mu warware shi? Zuwa ga ra'ayi, zuwa ga tunani, zuwa ga kaza, zuwa ga kashafi? A'a, zuwa ga me? Zuwa ga sunna. Ruddul jahalati ila sunna. Duk abubuwan da muka jahilta to mu mayar da su zuwa ga sunna. To idan aka zo ana maganar sunna, yanzu wani sai ya kawo maka wasu abubuwa waɗanda suna daga cikin maslaha ta addini, suna daga cikin maslahohi na addini da aka aiwatar da su bayan manzan Allah, sai maka hujja da su a matsayin cewa ai su ba duka bid'o'i ne. Misali abin da sahabbai suka yi na haɗa Ƙur'ani, da abubuwan da sahabbai suka yi na yi wa Ƙur'ani ɗigo da a yi masa wasali, a yi kaza, a yi kaza, don a kare shi daga inhirafat na ajama wanda ba su iya larabci ba. Lokacin da suka ji wasu suna karanta annallaha bari'un, annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi, suka karanta da wannan Allah yayi bara'a da mushrikai, yayi bara'a da manzansa. Kaga ba wani yake karanta, wani ba ajami. Asalin ayar annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, shi ma manzansa yayi bara'a da su, sai karanta wa rasulihi hadafi akan mushrikina. Kaga har da su, har da manzan ma Allah ya bara'a da shi. Sai ce kai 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 kai, to wannan annan ba za mu bari ba, a zo a yi wa Qur'ani wasali. Aka zo aka yi wasali ta yadda zaka karanta daidai ba tare da kuskure ba. To kaga wannan duka masalih ne mursala, ina fata fahimta, saboda daga cikin masalih. To amma sai su zo sai su kawo su a matsayin ai duka bid'o'i ne, wanda shi yake nuna ai addini bai yiwuwa sai da bid'a. Muna da maslahohi guda uku: akwai masalihul mu'tabara, akwai al-masalihul mulghat, akwai al-masalihul mursala. Al-masalihul mu'tabara su ne masalih wanda shari'a ta lura da su, ta yi magana akan su. Akwai masalih al-mulghat wanda shari'a ta watsi da su, wasu suna ganin su a matsayin maslaha, ai muna samun amfani a ciki, an mun yi muna samun amfani, kamar caca, kamar kaza, muna samun riba, muna kaza, suna ganin suna da wata maslaha a ciki. Shari'a ta zo sai ta yi watsi da wannan masalih din. Kaga wannan ba za a yi aiki da su ba. Sannan akwai al-masalih al-mursala wanda shari'a ta yi sake su kawai, bata kore su ba, bata tabbatar da su ba, a tabbatar da su ba, ba a kore su ba. To su wa'annan masalih din suna da sharuɗan su, suna da sharuɗa guda uku da ake so su cika. Ya zama wannan maslahar tana yin hidima ne ga wani maqsad min maqasidil islam al-thalasa, tana yin hidima ne ga wani maqsad daga cikin maqasid na musulunci guda uku. Musulunci yana da maqasid guda uku: akwai ad-daruriyya, akwai al-hajiyya, akwai at-tahsiniyya. Ya zama yana yin hidima ne ga ɗaya daga cikin wa'annan maqasid din guda uku. Sannan nabi ya zama ba maslaha bace wadda shari'a ta yi ilga'inta.
Sannan kuma ba maslaha bace da ta sabawa Alqur'ani da sunna da ijma'i da qiyasi. To wannan sai a tabbatar da ita a matsayin wata maslaha ce wadda mursala ce, shari'a ta sake ta. To idan aka ce al-masalihul mursala, lokaci ne yayi yawa, kuma ina so in kai ƙarshen maganar maslaha ɗin nan, lokaci ne yayi. Idan aka ce al-maslaha al-mursala, ita ce al-maslahatu allati lam yashhad laha dalilun khassun bil i'tibari wala bil ilgha, shine maslahar da ba a samu wani dalili khas, allati lam yashhad laha dalilun khas, ba a samu wani dalili keɓantacce da ya mata shaida ba wajen i'tibari ko ilgha'i. Ma'ana ba a samu keɓantaccen dalili da ya kore maslahar ba ko ya mai ko ya tabbatar da ita. To sai ya zama ta samu shaida ne, ababen da take mata shaida su ne al-maqasidul amma wal usul al-kulliyya lit-tashri'. An kalli usul al-kulliyya lit-tashri', an kuma kalli al-maqasid al-amma ne. To sai aka yi ma wannan abin shaida a matsayin maslaha ne, kamar al-kulliyatul khams. Akwai kulliyatul khams suna yin shaida ga wata maslaha ta zama mursala, ta zama karɓaɓɓiya. Al-kulliyatul khams shine abin da ya shafi hankali, addini, rai, dukiya, mutunci. Mun gane ko? To wannan suna daga cikin abubuwan da suke yin shaida ga wata maslaha wato mursala ta zama karɓaɓɓiya wadda ba a samu nasi a kanta ba. To ire-iren wannan malamai suna lura da shi su tabbatar da shi. To amma su sai su lissafa wa'ina a matsayin dukan su bid'o'i ne don su batar wa jahilai bakin zare. In muka zo darasi mai zuwa za mu ci gaba da bayani akan wannan insha Allah, sannan mu ci gaba daga inda malam ya tsaya. Qad takallama nasu ala asnafi dhalik insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.